Shugaba Buhari zai ƙaddamar da tsarin haɗakar kuɗin Najeriya a taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 77 a birnin New York. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta dawo daga hutun watanni 2 na shekara. Hukumar kare haƙƙin kafafen yaɗa labarai ta maka hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta ƙasa kotu. A labaran kasuwanci da masana'antu, ƙungiyar tattalin arzikin Najeriya da 'yan kasuwar man fetur sun bayyana damuwarsu kan rikicin kasafin kuɗin da ke tafe. A labaran ƙasashen ƙetare, 'yan ƙasar Birtaniya sun yi bankwana da Sarauniya Elizabeth ta biyu a ranar Litinin da ta gabata. A labaran wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na zawarcin ɗan wasan tsakiya na Chelsea, Jorginho. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai na gidan talabijin na Standard Voice, wanda ni Abdulmajid Badamasi Anka zan gabatar muku. A ranar Juma'a 23 ga watan Satumban shekarar 2022 ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai ƙaddamar da shirin tsarin haɗakar kuɗi don a samu ci gaba mai ɗorewa a Najeriya, wanda zai kasance daidai da lokacin da ake gudanar da taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 77 a birnin New York. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da wayar da kan jama'a, Mr. Femi Adesina, ne ya bayyana haka a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Ya ce hukumar INFF da ta gabatar a cikin shirinta na Addis Ababa Action Agenda, wanda shiri ne da zai isar da kayayyakin samar da ci gaba mai ɗorewa a matakin ƙasa. Mr. Adesina ya lissafa waɗanda ake sa ran a ƙaddamar a wurin taron sun haɗa da shugabannin gwamnati da mataimakiyar babban sakataren MDD Amina G. Muhammad da wasu wakilan ƙasashe da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa. Ya ce ana sa ran hukumar INFF za ta taimaka wajen murmurewar daga illar cutar COVID-19 a Najeriya tare da taimakawa wajen magance rashin haɗaɗɗiyar hanyar samar da kuɗaɗe na SDG, wanda ya kasance babban ƙalubale wajen biyan buƙatun kuɗi, wanda a ƙiyasta da naira dala biliyan 100 a cikin shekaru 10 masu zuwa. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta dawo daga hutun watanni 2 na shekara, inda ta tarbi rikicin da ke tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i, wanda ya shafi ƙasa baki ɗaya, wanda ya sa kakakin Majalisar Wakilai ta Tarayya Femi Gbajabiamila ya kira taron masu ruwa da tsaki a harabar majalisar. Mr. Gbajabiamila ya gayyaci ministocin kasafin kuɗi da tsare-tsare na ƙasa da ƙungiyar ƙwadago da samar da aikin yi da na ma'aikatar ilimi da kuma shugabannin ƙungiyar malaman jami'o'i na ƙasa da sauran masu ruwa da tsaki domin warware matsalar da ta sa aka rufe makarantu sama da watanni 7. Ga rahoton Rahma Ibrahim.
A lokacin hutun, ministar kasafin kuɗi ta bayyana cewa Shugaba Buhari ya miƙa takardar tsarin kashe kuɗi na shekarar 2023 zuwa 2025 ga Majalisar Dokokin ƙasar domin tantancewa da kuma amincewa da shi. Yayin da shugaban Majalisar Dattawa Ahmad Lawal da shugaban Majalisar Wakilai Femi Gbajabiamila har yanzu ba su karanta saƙon ga 'yan majalisunsu ba a zauren majalisa. Sai dai kwamitocin kuɗi na Majalisar Dattijai da na Wakilai sun gudanar da zaman mabambanta kan MTEF da FSP. Sai dai ana sa ran shugaban Majalisar Dattawa da na Wakilai za su karanta wasiƙar da shugaban ƙasar ya rubuta a kan MTEF da FSP, inda ake sa ran kwamitocin za su gabatar da rahotanninsu a kai. Mr. Gbajabiamila, a wani taron da aka gudanar a ranar 14 ga watan Satumbar shekarar 2022, ya bayyana cewa ana sa ran shugaban ƙasar zai gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin shekarar 2023 nan da makon farko na watan Oktoba. Rahama Ibrahim da sauran labaran SVTV.
To a gaida Rahama Ibrahim. Hukumar kare haƙƙin kafafen yaɗa labarai ta maka hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta ƙasa a gaban wata babbar kotun tarayya da ke jihar Lagos kan rashin fitar da cikakkun bayanai akan kuɗaɗen lasisin da kafafen yaɗa labarai da Najeriya ke biya. Wani lauya mai zaman kansa, Mr. Alim Adamu, ne ya shigar da ƙarar tare da Mr. Abioma Okonkwo, Mr. Monday Arunsi da Mrs. Ifeyinmi Yakubu. Ƙararrakin da hukumar NBC da babban lauyan gwamnatin tarayya suka bayyana a matsayin waɗanda aka amsa sun nuna shakku kan yadda NBC ta ƙi bayyana adadin bashin da ake bi kowane tasha Da kuma bin diddigin kuɗin lasisi. MRA na neman kotu ta bayyana ƙin amincewar NBC na ba ta damar samun bayanai da kuma keta dokar FOI, tare da umartar hukumar da ta biya naira miliyan 1 a matsayin abin koyi da kuma ta'azzara lalacewar ƙaryata bayanai ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar Yaƙi da Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta ƙasa ta kama ton 1.8 na haramtattun ƙwayoyi da kuɗinsu ya haura dala miliyan 278 da naira 250 a wani katafaren kantin sayar da kayayyakin cocaine a Keɓe da ke unguwar Ikorodu ta jihar Lagos. An kama masu safarar miyagun ƙwayoyin ne su huɗu da suka haɗa da wani ɗan ƙasar Jamaica da manajan sito na haɗin gwiwa da jami'in leƙen asiri. An kwashe kwanaki 2 ana gudanar da binciken a wurare daban-daban na jihar Lagos. An kuma kama wasu 'yan ƙungiyar masu safarar hodar Iblis waɗanda dukkansu mambobi ne na wata ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyi ta ƙasa tun a shekarar 2018. A ranar Lahadi 18 ga watan Satumban shekarar 2022 aka kama ɓarayin a maɓoyarsu da suka haɗa da gidajen otal-otal na sassa daban-daban na jihar Lagos tsakanin daren ranar Lahadi zuwa Litinin 19 ga watan Satumban shekarar 2022. Binciken farko ya nuna cewa an naɗa magungunan a cikin wani gida wanda ƙungiyar ke ƙoƙarin sayar da su ga masu saye na ƙasashen da suka haɗa da Turai, Asiya da sauran ƙasashen duniya. Hukumar shirya jarabawar shiga jami'a wato JAMB za ta gudanar da jarabawa ga wasu ɗalibai 67 da suka yi rajistar UTME na shekarar 2022 waɗanda ba su samu damar zana jarabawar ba. Kakakin hukumar Fabian Benjamin ne ya sanar da haka a cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce jarabawar ta ɗaliban da ba su samu damar zana jarabawar ba sakamakon rashin lafiya ko kuma wani uzuri na daban. Hukumar ta yi duba ne bayan kammala atisayen jarabawar UTME na shekarar 2022, inda ta yanke hukuncin bayar da dama ga waɗannan ɗaliban. Mr. Benjamin ya ce hukumar ta yanke hukuncin ne bisa la'akari da alkawarin da ta ɗauka na tabbatar da gaskiya da adalci. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci da masana'antu.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ƙungiyar Tattalin Arzikin Najeriya da 'yan kasuwan man fetur ƙarƙashin ƙungiyar masu sayar da man fetur ta Najeriya sun bayyana damuwarsu kan rikicin kasafin kuɗi da ke tafe biyo bayan ƙaruwar kuɗin tallafin man fetur. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a cikin wani rahoto na watan Satumban shekarar 2022 da ta fitar mai taken "Yanayin Tattalin Arzikin Najeriya." A ranar Litinin ɗin da ta gabata, kamar yadda alƙaluman kamfanin man fetur na Najeriya ya nuna cewa tallafin man fetur ya laƙume naira biliyan 2,000 da miliyan 4 tsakanin watan Janairu zuwa Yuli na wannan shekara. Kamfanin mai na ƙasa ya ce an gano kuɗaɗen tallafin man fetur na naira biliyan 210.38 da naira biliyan 219.78 da biliyan 245.77 da kuma biliyan 271.59 duk a watan Janairu, Fabrairu, Maris da Afrilu na shekarar 2022. A watannin Mayu da Yuni da Yuli, tallafin man fetur ya lashe naira biliyan 327.7 da naira biliyan 319.18 da naira biliyan 448.78. Jimillar kuɗaɗen da aka kashe kan tallafin man fetur a cikin watanni 7 ya kai kimanin naira tiriliyan 2.4. Ƙungiyar ta ƙara da cewa maƙudan kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta kashe na tallafin man fetur ya yi sanadiyyar durƙusar da kuɗaɗen shigar ƙasar duk da tashin farashin ɗanyen mai a shekarar 2022. Ta ce ya kamata gwamnati ta rage giɓin kasafin kuɗi domin magance rikicin kasafin kuɗi da ke tafe, inda ta bayyana janye tallafin man fetur a hankali a matsayin ɗaya daga cikin matakan cimma wannan buri. Yanzu kuma sai a tare mu da labaran ƙasashen ƙetare.
Audio Jungle.
'Yan ƙasar Birtaniya sun yi bankwana da Sarauniya Elizabeth ta biyu a ranar Litinin ɗin da ta gabata a wajen jana'izar ta da shugabannin ƙasashen duniya suka halarta. Kafin wata tafiya mai cike da alhini ta ƙarshe ta tarihi a titunan birnin London, dubban jama'a ne suka taru domin raka akwatin gawar sarauniyar. Wata babbar majami'a mai shekaru 1000 ta buga ƙararrawa sau 96 a cikin mintuna ɗaya na kowace shekara ta rayuwar sarauniyar. A cikin huɗubar jana'izar da aka gudanar a Archbishop na Canterbury, Justin Welby ya yaba wa sarauniyar kan hidimar da gudunmawar da ta bayar ga ƙasar Birtaniya da kuma ƙasashen renon Turai. Sarauniyar da ta fi daɗewa kan karagar mulki a tarihin Birtaniya ta mutu a garin Balmoral, inda ta koma Scotland a Highland a ranar 8 ga watan Satumba bayan fama da rashin lafiya. Babban ɗanta kuma magajinta, Sarki Charles na uku, sanye da kayan soja na bikin, ya bi sahun jama'a yayin da ake gabatar da huɗubar tare da 'yan uwansa uku. Yanzu kuma zan haɗa ku da Yusuf Muhammad domin jin labaran wasanni.
To madalla, a gaida Malam Abdulmajid Badamasi Anka, yanzu kuma ga cikakkun labaran wasannin na wannan rana daga nan gidan talabijin na Standard Voice. Da farko za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ce tana zawarcin ɗan wasan tsakiya na Chelsea Jorginho. Bayan kammala shirye-shiryen buɗe kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ƙwallon ƙafa, Barcelona na tattaunawa da Chelsea don sayen Marcos Alonso, sannan kuma suna shawarar siyan kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wato Cisse. Bayan sayen Andreas Christensen, yanzu haka Catalans na sa ido kan yanayin kwantiragin Jorginho kuma za su iya sa hannu a watan Janairu. Ɗan wasan mai shekaru 30 wanda kwantiraginsa zai ƙare a shekarar 2023, za a iya sayar da shi a watan Janairu ko kuma ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea a kyauta. Graham Potter ya karɓi ragamar shugabanci daga Thomas Tuchel a Stamford Bridge. Jorginho ya taɓa bugawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli wasa kafin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ɗan wasan ya samu kyaututtukan gwarazan 'yan wasa a gasar UEFA a shekarar 2021 kuma ya lashe gasar zakarun Turai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma gasar cin kofin Italiya. Duk dai a cikin labaran na wasanni za ku ji cewa ɗan wasan Najeriya Samuel Chukwueze da Emmanuel Dennis ba za su kasance cikin tawagar 'yan wasan Najeriya da za su kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Algeria ba. 'Yan wasan guda biyu, Chukwueze da Dennis, sun samu rauni ne kuma ba za su buga wasan sada zumunta da ake sa ran za su yi da zakarun na Afirka ba. Adana ya maye gurbin Emmanuel Dennis yayin da Demisfo ya maye gurbin Samuel Chukwueze. Shi ma kaftin ɗin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, Ahmad Musa, ba zai samu damar buga wasan ba sakamakon jinyar da yake yi a halin yanzu. To masu kallon mu, ƙarshen labaran wasannin kenan na wannan rana tare da ni Yusuf Muhammad Dosara ke cewa mu huta lafiya.
Masu kallon mu duka-duka nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. Shugaba Buhari zai ƙaddamar da tsarin haɗakar kuɗin Najeriya a taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 77 a birnin New York. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta dawo daga hutun watanni 2 na shekara. Hukumar kare haƙƙin kafafen yaɗa labarai ta maka hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta ƙasa kotu. A labaran kasuwanci da masana'antu, ƙungiyar tattalin arzikin Najeriya da 'yan kasuwar man fetur sun bayyana damuwarsu kan rikicin kasafin kuɗin da ke tafe. A labaran ƙasashen ƙetare, 'yan ƙasar Birtaniya sun yi bankwana da Sarauniya Elizabeth ta biyu a ranar Litinin da ta gabata. A labaran wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na zawarcin ɗan wasan tsakiya na Chelsea, Jorginho. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan shirin, sai ni Abdulmajid Badamasi Anka ke cewa mu haɗu a wani lokaci.